Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima, ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. To maganganun Haidar ɗin sun masa ciwo sosai, yana son ya nuna masa nasu ƙarfin ikon, amma abu ɗaya ke masa shamaki. Yarinyar da ya sanya cikin mota ya kulle, wanda tun da ya ganta ya ji nan duniya ya samu matar aure. Bai san alaƙar da ke tsakaninsu da ita ba, yana tsoron kada ya je ya ɓata rawarsa da tsalle. Don da ya san tabbas ba shakka baya ga macen bariki babu wanda zai wa macen da bai isa da ita haka ba ta bi shi kuma ta mai biyayya. Amma kuma me zai bi a sannu ya bincika, saboda haka ya nufi tashin motar da sassarfa ya buɗe ya shiga. Ya yi daidai yana jiran ya ga tashin motar Aliyu don ya mara masa baya. Duk da rashin mashiga da mafitar iska cikin motar, amma a ture take waje ɗaya. Duk da gumin da ya gama jiƙe ta saboda tsabar tunanin da ta faɗa ya sa san bata jiƙewar ba. Tunanin mafita da makomar mata take yi, har ta hango kanta a gaban su Abba tsakiyar suna tuhumar ta me ya kai ta hotel. Da wani baki za ta kare kanta? Wani irin wawanci da dolanci haka ta aikata? Me yasa? Me yasa? Haka take tuhumar kanta, hankalinta a wani matuƙar tashi. Sai da ta je yana buɗe ƙofar sai da hanta cikinta ta kaɗa. Wani matsanancin tsoronsa da bata taɓa jin irinsa ba ya rufar mata. Tana nan a yadda take har zuwa sanda ya buɗe motar ya shiga, ya maida ta ya rufe, sannan ya tada ita ba tare da ya ce mata kanzil ba. Abinda bata taɓa tsammata ba. Tana jiran ta ji hukunci ko ta magana daga bakinsa, amma sai dai tunda suka fara tafiya har suka isa gida babu abin da ya ce da ita. Fita! Ya faɗa cikin daka tsawa da ta sanya ta kama murfin motar ta fito da hanzari. Cikin gudu sauri sauri ta yi sassan Hajja. Sai dai tana gab da shiga suka yi karo da Anti Uwani. Tana ja da baya da sauri. Haka ita ma Anti Uwani mace guda ɗaya tilo da halayyarta kan Zaharan ta bayyana. Tana matuƙar adawa da yadda Hajjan ke wa Zahara, kulawa, ƙauna da soyayya da take nuna mata. Ko da ma can mace ce mai faɗa, masifaffiya ce ita ɗin. Ita ya shiga ƙanwar Hajjan, ta aure tana da yara huɗu, uku maza sai mace guda ɗaya, autarta Suwaiba, wanda ita ma ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Suwaiban. Ji take sosai da ita, mijin nata ya rasu, ko da kuma bayan rasuwar tasa bata sake yin wani auren ba. Me haka ke kuma kamar wadda aka biyo? Ta faɗa cikin masifa tana ƙare mata kallo. Ina kwana ya kumbo? Ta faɗa kamar yadda suka saba gaya mata, ko amsar ta bata tsaya ji ba. Ta ƙara wuta zuwa ciki, sai Anti Uwa ta bi ta da kallo ta kuma fara masifa. Iye, ni za ki gaisar a haka? Lallai yarinyar da iskancin ki kullum ƙara gaba yake. Ko da yake kina da ɗaurin gindi ne shi yasa. Amma za mu haɗu da ke, bar na je na dawo. Ta faɗa tana buga cinya gami da yin gaba. San bata kula da umminta da ke falon Hajjin ba, sai da ta isa gaban Hajjin saboda abu ne baƙo a wajenta. Ba kasafai ta saba ganin ta a nan ɗin ba. Lafiya? Hajja ta jefa mata tambaya tana duba ƙwayar idanunta. Saboda yadda ta ganta kamar a birkice, yayin da umminta ta ita ma hankalinta gaba ɗaya yake kan Zaharan a fakaice. Don a zahiri ba za ka ce hankalinta yana kan nata ba. Ko kafin ta ce komai Haidar ya sallama, a natse yake takowa zuwa cikin falon yana ƙoƙarin rage zafi da raɗaɗi da yake ji daga cikin ƙirjinsa zuwa maƙoshinsa. Kallo dai ummin ta fuskarsa ta san ba lafiya ba. Don idanunsa na kan Hajjan da Zahara. Hakan ya sanya ta miƙe don ba su waje. Duk da can ƙasan zuciyarta haka nan ya cika da zulumi da fargaba, sai ta ji tsoron sai ta ji kwata-kwata ba ta son tafiya, amma sai ta tankwara zuciyarta. Ta duka ta ɗauki carbinta ta fice ba tare da san ankara ba ma. Tana barin cikin falon ta ji ta kasa sake ɗaga ƙafarta, abin da bata taɓa yi ba kaf tsawon rayuwarta, ta tsaya sauraron zancen wasu ko da ko ya shafe ta. Amma a yau ɗin sai ta ji tabbas tana son jin me ya faru, wanda jikinta ya bata kan Zaharan ne, don ba hakan ta saba zuwa gida weekend ba. Kai zaki lafiya? Hajja ta jefa masa tambayar ganin yadda idanunsa suka sauya launi, ya kafe ta ido ya kuma kasa cewa komai. Ga ta na Hajja, a hotel na ɗauko ta. Idanu Hajja ta zaro sosai, hannunta dafa da ƙirjinta. Kai Haidar, ba na son shirman banza da wofi, ka san ko me kake faɗa? Otal fa ka ce? Kai kawai ya jinjina mata alamun tabbatarwa. Kai Haidar, na gaya maka ba na son sakarci ko? Ka gayan gaskiya. Wannan karan sai ya ƙi tanka mata, illa lumshe idanunsa da ya kawai bai sake furta komai ba. Sai Hajjan ta waiwaya inda Zaran ke tsaye tana jin kamar za ta saki fitsari. Inda wuro, abin da ya faɗi gaskiya ne? Kamar ta ɗora mata da goron dutse haka a kanta haka ta ji. Eh Hajjan, amma salatin Hajji shi ya katse sauran maganar da bayanin da ta niyyar yi mata, yayin da ummanta da ke tsaye daga can bakin ƙofa ta so maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Daga haka ta ja kafafunta da take jin sun mata nauyi ta soma barin wajen cikin matsanancin tashin hankali. Wani haza-haza take gani a idanunta, a haka ta kai ɓangaren ta cikin mawuyacin hali.
Zahra'u, hotel fa Zahra'u. Hotel fa aka ce. Ta faɗa tana duban Zahara wadda take jin ina ma ana iya mai da hannun agogo baya. Da ta maida ta goge duk wani kuskure da ta aikata na bin su Hindatun da ta yi. Hajja, ki tsaya da miki bayani, wallahi ba abin da kuke zato ba ne ba. Ba abin da kuke tunani ba ne ba, na rantse da rufe min baki. Zahra'u, yau ni kika kunyata, ni kika baiwa kunya ko? Oni Fadimatu, Hajjan ta faɗa cikin matsanancin firgici, tsoro da kuma tashin hankali. Matsa daga kusa ni, tashi ki bani waje na ce. Karan farko da Hajjan ta taɓa kurata daga inda take tunda suke a rayuwarsu. Hakan yasa ta ji wani sabon tashin hankali ya rufo mata. Sai ta kasa jurewa ta kwasa da gudu ta cikin ɗaki. Shi kam Haidar na tsaye, sai a sannan ya buɗe idanunsa ya juya ya soma taka zai bar falon. Haidar, zo nan. Hajjan ta kiran sunansa tana ƙoƙarin binne tashin hankalinta. Bai ce komai bai dawo ya tsaya daura da ita. Ta masa kallo na tsaf, ta karanci yadda ran shi yake masifar ɓaci. Ba na son na ji wannan magana a bakin kowa Haidar. Ba na so. Idanunsa ya buɗe sosai yana kallon Hajjan kamar ba za ya tanka ba, sai kuma ya buɗe bakinsa. Me yasa zaki ce haka Hajja? Sai yaushe zaki daina bata kariya kan dukkan laifin da take aikatawa, ko da kuwa muninsa ya kai wannan? Wannan kariya ita ta zame mata rigar da take iya shiga ta ɓuya a ciki, ta ci gaba da aikata abin da ranta ya so a sanin ta so ba tare da ta samu wata turjiya ko kuma shamaki da zai hana ta kaiwa ga ci gaba da aikata abu mara kyau ba. Don Allah Hajja, wannan karan ki cire soyayya ko ƙauna, ki kuma kau da kai, ki bari a yi hukuncin da shi ya fi dacewa. Haidara, Hajjan ta sake kiransa a karo na biyu. Na san Zara'u ciki da bai, na san ta sanin da ko mahaifiyarta bata sani ba. Ni ina ji a jikina, ina jin cewa zuwanta ko ganin ta a wajen baya nufin ta aikata ko tana aikata wani mummunan abu ne. Kuma na san bayanin da take ƙoƙarin yi min kenan. Sai dai na ƙi bata dama da wuri ta yi bayanin, har sai rashin bata damar ya zama wani hukunci mai zaman kansa a gare ta. Na yi imanin jini na ba zai taɓa aikata wannan mummunan alfasha har kamar haka ba. Addu'a ba ƙarya ba ce ba. Shiru ya ransa yana ɓaci. Yana ganin Hajja tana bata kariya ne kawai saboda kada ta fuskanci hukunci, wanda hakan ya jima yana ɓata masa rai. Shin ita Hajja ba ta ganin sauyi ƙarar tattare da yarinyar ne? Har sai yaushe sannan za ta ankara su yi wa tufkar hanci? Duk wasu doka da ƙa'idoji na gidan Hajja da karan kanta ta sha karya su, in dai akan yarinyar nan ne. Wannan shi dalilin da yasa sam yarinyar bai haɗa idanuwa da ita, saboda yana da yaƙinin duk sanda ta masa wani abu mai kama da sangarta ko rashin kunya zai iya ɓaɓɓalla ta ya zubar. Sai ya juya kawai ya ci gaba da takawar. Hajja na da wani irin girma da kima a idanunsa, amma yana jin sun hukuncin bai kwanta masa a rai ba. Sai dai ko dan saboda girmama ta matsayinta ba zai iya tsayawa ya yi ja'in ja da ita ba. Haka ya fice ba tare da ya sake cewa komai ba. Wannan kenan. Kwana 3 da dawowa wata, amma sam Hajja ta ki tsayawa ta saurare ta ko ta ji bayaninta, wanda hakan ya mugun ɗaga mata hankali. Don Hajjan ita ce last chance ɗinta, tana da yaƙinin ko da kowa ya ƙi sauraron ta, ko da kowa ya ƙi yarda da ita, za ta samu dukkan waɗannan abubuwan daga wajen Hajjan tata. Cikin kwana 3 ta rame ta faɗa sosai saboda fargaba. Sai a rana ta ukun Hajjan ta tsaya da ƙyar ta saurari bayaninta, ta yarda da ita ta kuma gamsu. Sai dai ta sha faɗa da masifa daga wajen Hajjan irin yadda wadda ba taɓa yi mata irinsa ba. Duka bai damu Zaharan ba tunda ta samu abin da take so. Sai ta gama faɗan ta tsaf ta miƙe sannan ta ce cikin ɗari-ɗari da tsoron amsar da za ta bata. To Hajja, makaranta ana ta CA bana nan. Wani kallo mai kama da harara ta yi mata. Sai ki jira ki ji abin da yayanku zai ce. Dan shirin da ya kan zancen ba zan sake tashi shi ba kan makomarki makarantarki ba. Kan makomar makarantarki ba. Sai ka ce shine uban kowa a cikin gidan nan? Ko shi ya haifi kowa? Abin da Zaran ke faɗa kenan, amma ta san faɗin haka shi zai sake dagula komai. Bata ma isa ta ce haka ɗin ba, haka ta ja bakin ta sa masa zip ta zugi ta zuba sarauta Allah ido, cike da fargaba kada ta rasa abubuwa masu muhimmanci a can makarantar. Harajan ta kai bakin ƙofa ta waiwayo. Waye Haisam? Tambayar da ta daure ma Zahara kai. Haisam kuma? Zahara ita ma ta maimaita sunan ta sigar tambayar Hajja. Eh shi. Nazari kaɗan ta faɗa. Ta fi kowa sanin cewa ta jima da yi wa kanta shamaki da duk ɗa namiji, bare ta ce ko yana da alaƙa ne da rayuwarta, don haka ta girgiza kai. Ban san shi ba Hajja. Kai ta jinjina. Bari yayanku ya dawo. Bin Hajjan kawai ta yi da kallo saboda kulle mata kai. Waye Haisam ɗin? Kuma me ya haɗinsa da ya Haidar? Da ta kasa canka sai ta tattara tunanin duka ta watsar, ko ma waye kuma ko ma menene matsalar su ce. Ita kam ta jima da cire sabgar ko sha'anin maza daga cikin tsarin rayuwarta. Hakan ta daɗe da cire su daga cikin jerin matsalolinta da za su dame ta. Tun da ta dawo a daren Hindatu ta neme ta ba su ganta ba. Washe gari ta zo gidan ta gaya mata lafiya kalau, kada ta damu, kar su neme ta, za ta neme ta da kanta. Duk da Hajjan ta fita take kwance tana saƙa tana warwara kan yadda lamarin zai warware mata cikin sauƙi ba tare da wata matsalar ta sake sawo kai ba, tunda tana fatan wannan ta mutu. A haka har bacci ya nasarar yin awon gaba da ita. Wannan kenan. Abin da ka shuka. A natse take tafiya kan hanyar ta zuwa gida, tun daga nesa take hango mutum biyu, ɗaya a tsugunne ɗaya a tsaye bisa saman kansa. Haka ta ci gaba da tahowa tana matsar inda suke har ta karaso dab da su, sai a sannan ta ga fuskokin mutum biyu sosai. Na tsugunnan Abdul Yasar ne, na tsayen kuma Awwal ne. San babu alamun na walwala ko farin ciki kan fuskar Abdul Yasar ɗin. Face ma uban gumi da yake haɗa fuskar shi a murtuke sosai. Kai ta ɗauke za ta gosa su ta ji an riƙe hijabinta, sai ta juyo da sauri. Awwal ne ya soma magana cikin zallar damuwa kamar zai yi kuka. Haba Zahara, yanzu kina ganin Abdul Yasar haka zaki wuce shi ba za ki kula shi ba? Don Allah ki daki tambaye shi me yake damunsa. Wallahi kin ga mun yi da hajiyarsa ya gaya mana abin da yake damunsa. Ya ki cewa komai tun ɗazun, babu yadda ba mu da shi ba. Mun yi ma ya tashi daga nan amma ya ki. Hijabin da ta bincike daga hannun Awwal ɗin ta yi gaba abinta. Tana jin Awwal ɗin na kiranta, tana kuma hangen yadda Abdul ɗin ya ci gaba da zama a wajen. Firgigit ta farka daga baccin da ya ɗauke ta ɗin. Ambatan sunan Allah ta shiga tana tuna ɗaya bayan ɗaya dukkan abin da ya faru cikin mafarkin. A yanayin da ta ga Abdul ɗin yana cikin damuwa, babu ko shakka sai ta miƙe ta soma cire kayan jikinta ta shiga banɗaki ta yi wanka. Ta fito ta shirya har a sannan mafarkin na makale a cikin ranta. Saboda haka ko da ta fito falo ta zuba abinci tana ci, ta ta soma baiwa labari. Zai iya yiwuwa haƙƙin ku ke tambayar sa, ki yafe masa idan kin samu a baya ba ki yafe masa ba. Baki Zara ta taɓe. Ni na yafe masa mana Hajja. Ya ji da haƙƙin sauran da ban san adadin su ba ma, da marasa zuciyar tausayi da za su kasa mancewa bare su yafe masa. Tana kammala ta ce bar ta je wajen umminta, don tunda ta zo bata je wajen ta din ba. Sai dai yanayin yadda ta amshe ta da yadda ta amsa gaisuwarta da yadda ya ɗaga mata hankali da kuma bata mamaki. Ta kuma shiga wasu wasu anya ko ba wani abin ta ji kan kes ɗin da ya dawo da ita gida ba, tunda Haidar ɗin mutumin ta ne. To amma ita kanta tun rana bata sake ganin Haidar ɗin ba. Asali ma kamar ta ji suna waya da Hajja na masa fatan alkhairi, kamar ma tafiya ya wani wajen. Wannan abin sai ya sake sanya ta a ruɗanin da ta fita. Ko sanda ta koma sassan Hajja sai ta kasa sukuni. Ba zata baya da ƙura. Tana tsaka da sallah sau biyu in na gaji tana leƙo a ɗakin da zummar ganin ta idar ɗin. A zuwa na uku ne ta same ta tana zaman tahiya, sai ta tsaya tana dakon Zaharan har zuwa sanda ta kammala ta kuma yi sallama. Uwar masu gida, ana son ganin ki a falo. In na gajan ta faɗa tana duban Zahara, sai ta saki addu'a da take yi ta ɗan ja tsaki. Anti uwani ko? Ni san ba ni son zuwan ta gidan nan wallahi. Haka kawai baka tanka mata ba ma, baka zubar mata ba, haka kawai ta saka maka idanu. Kai na gaji ta kaɗa, ba ita bace ba, Hajja ce da Alhaji Babba. Haka kawai ta ji wani irin faɗuwar gaban da bata san meye dalilin ta. Haka nan sai jikinta ya sanyi. Tom ina zuwa, ta faɗa tana ƙarasa addu'o'i ta shafa sannan ta miƙe. Tun kafin ta ƙaraso gabanta ne ke dukan uku uku saboda fuskokin da ta hanga cikin falon. Abba Babba, Abba Yusuf, Abban tsakiya, Haidar da kuma Hajja, sai umminta da ke gefe. La haula wala quwwata illa billah shine abin da take maimaita. Take duka kafafunta suka yi wani irin sanyi kamar ba za su iya ɗaukar gangan jikinta ba. Hakan ya sanya tafiyarta ta koma slow har ta ƙaraso cikin falon. Cikin girmamawa kamar kowane lokaci ta gaida suka amsa mata, fuskar kowannensu babu komai a samanta. Ko kuma a ce ba za ka karanto wani sauyin yanayi ta tare da ita ba. Shiru ne ya biyo baya na wasu sakanni sannan Abba Babba ya soma magana. Zahra'u. Na'am Abba, ta amsa cikin sanyi da raunin murya. Mahaifiyarki ta zo min da wani al'amari wanda yake da girma a wajenmu. Bayan na saurari dukkan bayananta da kuma hukunci da matakin da take buƙatar a ɗauka, na yi magana da Aliyu gashi nan, na kuma ji duk abin da ya sani daga bakinsa. Sai na samu Hajja na kuma tuntuɓe ta game da lamarin. Ta yi mana bayanin komai ita ma da kuma yadda kika gaya mata. Sai duk da haka mun nemi ta ba mu damar yin magana da ke. Duk da cewa da farko ta ƙi haka, to a yanzu ga mu ga ki inna wuro. Ina son ki dubi girman Allah ki gaya mana cewa shin da gaske a hotel Haidar ya ganki? Ƙas da kanta, ƙwalla na taruwa cikin idanunta. Kunyar kalmar take ji, kamar ƙasa ta zage ta shige haka take ji. Da na sani da nadama na sake shiga zuciyarta. Ta kasa cewa komai har sai da Abba Babbai maimaita tambayar cikin muryar kuka ta ce, "Eh haka ne Abba, amma wallahi wallahi Abba, Na rantse da wanda raina yake hannunsa Abba, ba wani mummunan abba ne bai kai ni. Mun je da yin karatu ni da sauran ƙawaye nan saboda test da muke da su da yawa a satin. Ko san da ya Haidar ya gani amsar abinci ya fito da ni. Ya isa hakan. Yarinya ai ta gama magana. Idan dukkaninku ba ku yarda ba, ba ku yarda da abin da ta ce din ba, ni na yarda da hakan. Dukkanin na fi ku sanin wace ce Zara'u, ba ma ita kaɗai ba. Addu'a da nake dare ba rana, ina da tabbacin Ubangiji ba zai wafantar da ita ba. Babu wani cikin zuri'ata da zai aikata alfasha da izinin Ubangiji. Haji ta yi magana da alamun ranta ya fara ɓaci. Ajiyar zuciya Abba babba ya sauke. Duk da dama zuciyarsu ba taɓa ba su Zara'un za ta aikata wata alfasha ba, amma ne da take magana ya isa ya shaida maka gaskiyar abin da take faɗa ɗin. Haka nan kuma bayanin nata ya sake sanya musu nutsuwa a ransu. Sai dai duka ba za su nuna hakan tashin farko ba. Dole ne su tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Don haka Abba Yusuf ya soma faɗa sosai kan zuwan da ta yi, wanda ya ce sam ba ta da wata hujjar ta zuwa ɗin, tunda ba tarbiyyar gidan bace ba. Haka nan duk wanda ya ganta akwai kallon da zai mata da kuma yadda zai fassara ta. Haka ya dinga faɗa sosai saboda kusan duka ya fi su zafi, yadda kanta ke ƙasa hawaye suke hawaye wani na bin wani. Ita ma ummin nata kan yana ƙasa, ba ta zargin iyarta ko ɗaya, sai dai tana da tarin fargaba, tana tsoron zamani, tana tsoron ƙawaye, tana tsoron gurɓacewar muhalli. Tana sane da cewa a yanzu tarbiyya ta zama wani abu mai tsananin tsada wanda sai wajen wani da wani ake samun ta. Tsadar da ta taki jallin da hirar wanda ya rabauta da samun ta ake farautar masu ita ake yi. Tsada suke da kuma wuyar samu, tattalinta kuma abu ne mai hatsarin gaske wanda idan ka tsira da ita ba tare da wani yayi nasarar fauce maka ita ba, to abin ai maka son barka ne. Tana fargaba da diyarta ta kafa tarihin soma karatun gaba da secondary cikin gidan. Ya zama nan ta kafa wani tarihi na daban, tarihin da ba ta fata ko burin samuwarsa. A kullum kwanan duniya dama takan kwana da tashi cikin fargaba, ko da yaushe burinta shine diyarta ya zamana tana gidan nata mijin kamar yadda aka tsara ko kuma aka gina gidan akan haka. Wannan zai fiye mata kwanciyar hankali fiye da a ce tana can tana karatu. Tunda jarabawa ta soma samun diyar tata, ba ta taɓa samun nutsuwa ko sukuni na sakan ba. Idanunta ba sa barci, zuciyarta ba ta huta, bakinta baya gajiya da yi mata addu'a a koda yaushe. A kullum takan waye gari cike da buri da kuma fatan Allah ya fiddo mata da miji na gari, ko da ko zai zama silar datsewar karatunta. A yanzu kam a wannan bigiran tana jin ya kamata ta motsa, tana jin ya kamata ta magantu, tana jin ya kamata ta wani abu da zai sama masa nutsuwa ko yaya ne. Sai da suka gama faɗan sannan suka yi mata jan kunne da gargaɗi mai ƙarfi. Sai da suka gama gaba ɗaya sa'an nan umminta da duk da tun da aka fara bata ce komai ba ta yi magana. Hajja, yaya, haka suke kiran Abu babba tun tale-tale duka matan ƙannansa. Na Halima, muna sauraron ki. Yaya, duka faɗa da ƙoƙarin da kuke akan Zara'u, duk da cewa ɗiyar ku ce, amma ya zama dole ga duk wanda ya gani ya yaba muku. Idan ma har akwai abin da ya fi yabo, kun cancanci samun sa. A yau sau ɗaya ina neman wata alfarma, alfarma guda ɗaya da nake fata da kuma burin zan same ta daga gare ku. Shiru ya ɗan ratsa kafin Abu babba ya buɗe baki ya ce, faɗe ta Halima, insha Allah ba za ta gagara ba. Ya fara cin tare da yaƙinin hakan, ya ce take tare da yaƙinin hakan da yake cikin zuciyar mahaifiyarsa Hajja. Domin Halima ta kai mace duk inda mutum mai tsananin kawaici kan ɗiyoyin cikinsa da sanin ya kamata ya kai ta kai. Suna da tabbacin tunda har yau ta iya buɗe baki ta magana, to ba shakka lamarin ba ƙarami ba ne a zuciyarta. Ina so a dakatar da zuwan Inna Wura makaranta, ma'ana a dakatar da karatunta. Sosai zancen ya daki Zahra'u don ba ta taɓa kawo wa umminta da bakinta za ta nemi hakan ba. Fitar furucin daga bakin ummina ta ba ƙaramin razani da gigita ya sanya ta ba, domin tana ƙaunar karatunta a yanzu, ƙaunar da a baya ba ta yi masa ba. Ta damu da shi damuwar da a baya ba ta yi masa ba. Ba wanda zai dakatar da ita daga karatunta bayan ba mu tabbatar da laifin da ake ba mu tabbatar da laifinta a kanta ba. Don Allah Hajja, na roƙi ki min alfarma ta biyu. Ta ci gaba da karatunta, amma da sharaɗin za ta koma bakin karatun nata ne da igiyar aurenta a kanta. Duk ɗakin yi tamkar an yi wayan ɗauke ga Zahra ko ruɗanin da ta shiga yanzu ya zarta na baya. Don Allah Hajja, ki min wannan alfarmar. Muryar ummin nata ta sake ratsa shirin. Duka wata laka ta jikin Hajjan tamkar an zare ta, wani irin nauyi da tausayin Haliman ya shige ta sanar take zaune gaban tana roƙon ai mata alfarma kan ɗiyar cikinta, ai mata alfarma kan ɗiyar da ta haifa a kanta, ɗiyar da duk duniya ta fi kowa iko da ita. Tabbas Halimatu mutum ce cikakkiyar mace mai cikakken kunya da kuma tarin kawaici.
Kocin da bata taɓa jin baya ga bata taɓa ji ba baya ga Halimatun ba. Sai Khadijatu mahaifiyar Haidar ce kawai za a iya samun irinta tattare da su. Bata taɓa ba, ko da wasa bata taɓa neman komai da hukuncin Hajjan baya ba akan Zaharan ba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.